Bismillahi Rahmanir Rahim. Lokaci kashi na 39. Zamanta gidan ya Yusuf takura ce ba 'yar ƙarama ba. Ashe duk tsaurin dadinsu da take gani, duk inda za ta motsa ko ta juya, Anta Zainab tana kanta. Duk motsin da za ta yi kuwa sai an tambaye ta dalili. Matakai ya zauna ya gindaya mata masu yawa da tsauri, ya kuma ba ta tabbacin idan ta kuskura ya same ta da karya ɗaya daga ciki, ranta zai yi mugun ɓaci. Shi yasa ta yi matuƙar yin sanyi. Makarantar ma ta mai da hankali tana zuwa, saboda tsoron kada wani lokaci ya je bai same ta ba. Ya tambaya a faɗa mishi halin da take ciki. Ta san ɓacin rai ne zai biyo baya. Duk yadda Amina ta dinga ziga ta cewar ta dinga satar jiki tana fita kamar yadda take yi a gidan daɗi, kasawa ta yi. Ta riga ta gama tsorata da wannan ɗan Abba Yusuf. Da haka kullum sai dai ta ce mata ta dakata tukunna har abubuwa su ɗan yi sauƙi. A kwana na huɗu ne aka ba su suka shiga ganin Munira. Tana ganin yadda ƙanwata ta koma cikin ƙanƙanin lokaci, sai kawai ta zube a ƙasa tana fashewa da wani ƙaƙƙarfan kuka. Dama damuwa ce ta tara ta kwana da kwanaki. Da wannan dalili yasa ta dinga rusa kuka. Dan Abba Yusuf yana mata faɗa, Anta Kilima na rarrashinta. Har sai da shi da kansa ya koma rarrashinta da tausasan kalamai. Duk yadda ta so ta tsayar da tsiyayar hawaye a idanunta, kasawa ta yi. Da ta ɗaga idanu ta kalli Manira, sai ta tana rabuwarsa a ranar da wannan mummunar ƙadara za ta faru. Manira jininta ce, ƙanwata da take matuƙar so, wacce suke kwana ɗaki ɗaya suna tashi tare, ita ce wai haka. Ta yi wata irin rama sosai, ta yi baƙi, ta zabge. Fuskar nan ta zama frit, sai hanci da ya ƙara tsawo kamar biro. Tana zaune akan gado, an yi mata matashi da fulo, ta jingina bayanta. Ta ƙura waje ɗaya idanu tana kallo, hawa yana tsiyaya a idanunta, kamar ma bata san da shigarsa cikin ɗakin ba. Abin da ya fi tayarwa da Nawara hankali shine kalmar rape, fyaɗe, da ta ji likitan yana faɗa yana maimaita a cikin takaitaccen bayanin da yake musu. Mafi akasari victims ɗin da mummunar ƙaddarar fyaɗe take afkawa suna kasancewa irin wannan yanayi na withdrawal. Za su janye kansu daga cikin mutane kuma su dinga ɓoye damuwarsu, wanda a ƙarshe idan ba an dage da kulawa da su ba, hakan zai iya haifar musu da depression mai ƙarfi. Shi yasa nake shawartar ku da ku dinga ƙoƙarin ɓoye damuwarku a gabanta, kuma ku dinga ƙoƙarin kwantar mata da hankali. Ku dinga nuna mata wannan abin da ya faru da ita ba komai ba ne, baƙin ciki ne na ɗan takaitaccen lokaci da zai zo ya wuce kamar ba a yi ba. Bayan dogayen shawarwari da ya bayar, ya musu sallama da fatan Allah ya bata lafiya, ya fice daga ɗakin, nurses na biye da shi riƙe da files a hannunsu. Bayan gama sauraron jawabin da ficewar likitan, da sassarfa Nawara ta je ta rungume Munira tana wani irin kuka mai cin rai. Kamis kuwa sai waje aka fita da shi saboda yadda jikin shi ya fara rikicewa. Dama jiki ya sa ta ya shiga ɗakin ba tare da sanin Abba Yusuf ba, sai kuma ya ci karo da bayanan likita waɗanda suka ƙara ɗaga mishi hankali. Da matsanancin tausayin 'yan matan, Anta Ikilima ta ƙarasa kusa da su, da dafa kafaɗar Nawara tana lallashinta da nuna mata muhimmancin yadda da ƙaddara mai kyau ko mara kyau. Da kyar ta iya ɗaga rinannin idanunta tana kallon Anta Ikilima, ta ce, "Waye ya yi wa ‘'yar uwata wannan cin mutuncin? Dan Allah ki faɗa min ko waye, wallahi sai na kashe ko ma waye da hannuna." Asha, a'udhu billahi. Kul, kada ki ƙara furta irin waɗannan kalaman ko da wasa. Balle ma ya Yusuf yana matuƙar bakin ƙoƙarin shi wajen ganin an gano ko su waye suka aikata hakan a gare ta. Ba ki ga yadda 'yan sanda da ma'aikatan Hizba ke ta sintiri a cikin asibitin nan ba ne? Matsalar da ta kawo jinkiri ita ce har yanzu Munira ta kasa faɗin ko su wane ne da kuma takamaiman abin da ya faru da ita bayan fitowarta daga makaranta. Wannan lambar waya da aka kira daɗin ku da ita, an rasa takamaiman ko wane ne mai ita, saboda an ɗauke layin daga kan waya. Kuma bayanan da ke kan layin ma ba wasu masu yawa ba ne. Amma insha Allahu ina da tabbacin za a dace. Allah zai toni asirin ko su wane ne, mu dai ci gaba da addu'a. A madadin kalamanta su kwantarwa da Nawara hankali, kuka kawai suka ƙara sanya ta. Ta kefa kanta a jikin gado tana rusa kamar ƙaramar yarinya, Anti Ikilima tana aikin rarrashi. Da kyar ta iya da na zuciyarta ta yi shiru bayan Abba Yusuf ya rantse mata da girman Allah idan bata musu shiru ba, yanzu nan zai sa direba ya mai da ita gida. Yinin rana tana makale da Munira tana bata kulawa da ta dace kamar yadda likita ya koyar da su. Ko nan da can ta kasa matsawa. Tana zaune akan kujera kusa da ita, tana bata labarai masu daɗi da saka nishaɗi. Wasu matan na zamanin yarintarsu ne. Tun Manira tana ƙure ta da kallo kamar bata santa ba, hawa yana tsiyaya a idanunta. Har hawayen ya tsaya, ta yi shiru kamar ba ta gane abin da take cewa. Har ta fara ƙoƙarin amsa magana ƙasa-ƙasa, amma san babu walwala a tare da ita ko kaɗan. Shi kanshi likitan a lokacin da ya dawo ya gansu sai da ya jinjina wa Nawara, kuma ya ce ta ci gaba da bada himma. In dai aka ci gaba da tafiya a haka, cikin ƙanƙanin lokaci za ta manta da damuwar komai, Ta rungumi ƙaddarar da ta afka mata. Cikin ikon Allah, a kwanaki 5 Manira ta ɗan ƙara warwarewa, sai ɗan abin da ba za a rasa ba na damuwa da ƙuncin zuciya. Wannan kuma ya zama kamar dole ne, amma sosai ta rage yawan kuka, sai dai ta yi a ɓoye. Yanzu har ana iya zama a hira a gabanta, jefi-jefi kuma tana ɗan amsawa. Sai dai sanyin jikinta ya ninninku fiye da tsammani. Da salon dabara da bugun ciki haɗi da iya zama da mutane, Anta Ikilima ta yi amfani, har ta samu Munira ta faɗa mata duk abin da ya faru a tsakaninta da Musin. Abin ya girmame mata, ta kuma tausaya Munira nesa ba kusa ba. Cin amana irin haka a wajen wanda ka yarda da shi, ba ƙaramin gibi yake janyowa a rayuwar mutum ba. Saboda haka ta ƙudiri aniyar yin iyaka bakin ƙoƙarinta wajen ganin cewar hakan bai jawo wani nakasa a cikin rayuwar yarinya ba. Bata kuma yi ƙasa a gwiwa ba, ta sanar da Yaya Yusuf duk abin da Manira ta faɗa mata. Har kwatancen gidan da suka kai ta, da duk abubuwan da suka faru, waɗanda suka gudana kafin hankalinta ya ɗauke, sai da ta faɗa mishi. Hankalin shi ya tashi sosai, kuma ran shi ya yi mummunan ɓaci da irin wannan yaudara da cin amana da mafi yawancin samari suka daɗe suna amfani da shi gurin lalata 'yan matan da suka aminta da su. Su kuma da yake sakarkaru ne, da yawan 'yan matan sun ƙi ganewa. Nan take a gaban Anta Ikilima ya ɗauki waya ya kira CP, wanda dama can ya san da zancen kes ɗin. Bai yi ƙasa a gwiwa ba zai nemi shi duk wasu bayanan Muhsin, iyayen shi, inda suke zaune da komai, kamar da yadda Munira ta bayyana. Da ƙwarin gwiwa CP ya mishi alƙawarin tsayuwa ka'in da na'in wajen ganin an ƙwato Munira haƙƙinta ta hanyar gurfanar da Muhsin da abokinsa a gaban kuliya Manta Sabo. Da wannan suka yi sallama, Abba Yusuf na ta mishi godiya, kamar ma an kamo Muhsin ɗin an gama. Kwanaki 3 tsakani, Ya Yusuf ya amsa kiran da CP ya mishi a babbar headquarter ɗinsa ta 'yan sanda. Kai tsaye aka nufi ofis ɗin CP da shi bayan ya isa gurin. CP Lawal Lawal, abokin Yaya Yusuf ne da suka yi firamare da sakandare tare. Kuma cikin hukuncin Allah ko bayan rabuwarsu sai suka riƙe zumunci da abotar da ke tsakaninsu. Har zuwa yanzu da Lawal Lawal yake da matsayin CP, shi ma Yaya Yusuf yake riƙe da babban mukami a aikin gwamnati. Da fara'a sosai akan fuskar shi ya tashi daga kan kujerar da yake zaune lokacin da Yaya Yusuf ya shiga ofis ɗinsa. Ya tarbe shi da murna, sannan ya bashi hannu suka yi musabiha tare da gaisuwa irin ta shaƙiƙan aminai. CP Lawal bai tsaya ɓata lokaci ba ya fara kora Yaya Yusuf bayani game da kes ɗin Munira, wanda ya ruwa ya tsaki kamar ‘yarsa ta cikinsa. A taƙaice wannan abin da suka aikata shi ne karo na shida ga ‘yan mata mabambanta. Ba a kan Munira kaɗai ya fara aikata haka ba. Bugu da ƙari kuma su kansu iyayen Muhsin neman shi suke yi ido rufe, saboda kafin ya gudu sai da ya wawushe dukiyar uban miliyoyin kuɗaɗe, ya kuma kwashi gwalagwalan mahaifiyarsa ya ƙara gaba. Abin da ya babu daɗin ji sam. Ya Yusuf ya shiru, hannunsa tallaba da kunci, zuciyarsa duk babu daɗi. Sai tunani yake ta ina yarinya na tsatsiya kamar Munira ta haɗu da tantirin ɗan iska kuma mayaudari irin Muhsin. Da kyar ya iya buɗe baki ce, "To yanzu ya kake ganin za a yi? Ko kana nufin ya ci bilis kenan? Ire-iren waɗannan shaiɗanin yaran bai kamata a ba su ci gaba da aikata irin wannan mummunar ɓarnar ba." Sai fiye wani takaitaccen murmushi yana kallon Yaya Yusuf. Ya ce, "Kam da abokina, ina baka kana roƙa. Wato abin da ya faru shine wani abu da Bature yake wa laƙabi da karma. Shi ya faru. Zancen da nake maka a yanzu haka, Muhsin yana hannun hukuma." Cike da ɗauki da zumuɗi a muryarsa ya katse CP da cewa, "Alhamdulillah, amma kuwa na ji daɗin jin wannan maganar. Ta yaya aka yi haka? A ina ko samu nasarar cafke matsiyacin?" Wato yaron nan da kake gani tantiri ne fiye da tsammaninka. Kafin mu kai ga damƙe shi, yana wawasan kuɗin iyayen tuni suka tsallaka zuwa ƙasar Amerika. To sai dai wani abu da ya manta ko kuma tsautsayi ne oho. Shekaru fiye da 4 da suka gabata, ana neman shi a ƙasar Amerika bisa zargin cewa sun yi wata ɗaliba a makarantar da suke fyaɗe shi da abokin shi. Tun a wancan lokacin aka samu nasarar damƙe abokin nashi, shi kuma ya samu nasarar gudowa Najeriya ba tare da sun kama shi ba. To kaga da wancan laifin wanda bai gama mutuwa ba, yanzu kuma sai sake diran musu da hodar Iblis wadda aka kama su da ita a airport. To dai in taƙaice maka zance, yanzu manyan laifuka uku ne ake tuhumarsa da shi a can ƙasar Amerika. Kaga na farko fyaɗe, na biyu guduwa da yayi, ga kuma na uku ya shiga ƙasar da kayan da aka hana. Kuma ka san yadda ƙasar Amerika take da matuƙar tsauri ta ɓangaren fyaɗe da kuma safarar miyagun ƙwayoyi. Ko kai ɗan gidan uban waye, baka isa ka tsallake hukuncinsu ba. Sannan ina mai tabbatar maka da cewa da zarar mun kammala haɗa sauran cases ɗin shi da muke da su a nan, za mu miƙa su a can kotun ƙasar da ke gudanar da kes ɗin shi. Kai kanka ka san bayan faruwar hakan, tsatsauran hukunci ne zai biyo baya, wanda ya fi na wanda za a zartar masa a nan Najeriya, insha Allah. Ya Yusuf ya shiru yana tunani. Allah ya sani ba haka ya so ba.
Inda son samu ne, zai fi son a ce an hukunta waɗannan tsinannun yaran a gaban shi, ya kuma tabbatar da idanun shi. Amma kuma idan ya duba ta wani ɓangaren, sai ya ga cewar wataƙila hakan shi ya fi zama alkhairi. Saboda yadda ƙasarmu ta gama ɓaci da cin hanci da rashawa, ga iyayen shi masu kuɗi ne na gasken gaske. Mawuyacin abu ne kaga an yanke wa ɗan masu kuɗi hukuncin da ya dace daidai da laifin da ya aikata in dai a ƙasarmu ne. Sai dai a da Allah ya saka wanda aka zalunta kawai. Da haka ya kaɗa kai tare da fatan Allah ya sa hakan ya zama shine ya fi alkhairi. Bai fice a gaggauce ba, sai da suka ƙara yin hira suna tattauna kan irin waɗannan cases ɗin da suke faruwa akai-akai, musamman cikin kwanakin nan. Da yadda idan ba tsananin sa'a aka ci ba, sam hukuma ba ta ɗaukar matakin da ya dace akan mai laifi. Ko da su 'yan sanda sun jajirce wajen kamo mai laifin da tattara bayanai sun tura kes ɗin kotu, a ƙarshe magana tana shan ruwa ne ba tare da ɗaukar wani ƙwaƙƙwaran hukunci ba. Matuƙar mai laifin yana da waɗanda suka tsaya mishi. A ƙarshe suka rufe hirar tasu da yi wa ƙasar mu addu'a akan Allah ya shirye mutanen cikinta ya tabbatar mana da shugabanni adalai. Daga haka suka yi sallama. Ya yi su wa CP godiya sosai, shi kuma CP ya mishi alƙawarin idan wani abu ya taso zai sake neman shi don ya ji inda aka kwana. Cikin ikon Allah, sati 2 tsakani aka yanke wa Musin hukuncin zama a gidan yari har na tsawon shekaru 32 a can ƙasar Amerika. Akwai kuma gagarumar tara da aka yanke ma iyayen shi da na abokan shi biyu za su ba da ga Manira da sauran yaran da aka zalunta aka keta wa haddi. Sauran abokan cin mushen Musin guda biyu kuma aka yanke musu hukuncin zaman shekaru 20 a gidan yari. Wannan labari ba ƙaramin faranta ran iyalan Alhaji Yusuf yayi ba, da ma ɗaukacin sauran ahalinsu na kusa sosai da suka san da zancen abin da ya faru. Hakan ya ƙara taka muhimmiyar rawa gurin kawo sauyi mai kyau cikin rayuwar Munira, wadda ta kasa sakin jikinta a ko'ina. Ko da yaushe tana cikin ɗari-ɗari. Hakan ya sa Abba Yusuf tare da taimakon Anti Karima, wacce ta je ta ga halin da suke ciki, ta kuma yi jimami ƙwarai da gaske, suka sama mata wajen da take zuwa counseling. Har makaranta ma sai da aka canza mata wadda ta fi kusa da gidan Abba Yusuf ɗin. Duk da cewa ba sanin zancen aka yi ba a tsohuwar makarantarsu, amma kuma jita-jita ba ta da daɗi. Za ta kuma iya sawa ta kasa samun nutsuwar yin karatu wanda ya zama ƙirs ya rage ta ƙarasa. Alhamdulillah, matakan da suka ɗauka na ƙara inganta rayuwarta ya taimaka ƙwarai wajen samar mata da nutsuwa da kwanciyar hankali sosai. Zama a gidan Abba Yusuf ɗin ma sai ya fiye mata zaman gidan iyayensu, saboda ba ta samun kula da take samu a gaban Abba Yusuf da tarbiyya. Ga Nawara nan duk iya zamiyarta da sulalewa, amma ta kasa zagaye bayan idanun Abba Yusuf ta yi facaka yadda take so. Babu yadda Amina ba ta yi da Nawara akan ta dinga binta suna zagayewa ta baya suna harkar gabansu ba kamar yadda suka saba. Amma Nawara ta kasa sakin jikinta ko kaɗan. Allah ya sani ta riga ta gama tsorata da Abba Yusuf. Gani take duk inda ta motsa idanun shi yana kanta. Don haka take taka tsantsan sosai da lamarin zaman gidan shi, saboda ta san fushin shi ba ƙaramin bala'i zai sauke mata ba. Tana kuma tsoron irin hukuncin da zai yanke mata idan ya same ta da karya dokokin da kusan kullum sai ya jaddada mata kamar bitar karatu. A gefe guda kuma bayan zagar Amina ga takura da matsin lambar da Mamsi take mata. Dan tana binta da lallami da daɗin baki har ta fara fito mata ta bayan gida da ƙananan barazana iri-iri. Domin Nawara na ɗaya daga cikin 'yan matan da take matuƙar ji da su da alfaharin samunsa a ƙarƙashinta. Balan suke kai mata ba na ƙananun kuɗaɗe ba. Da wannan dalili yasa ba za ta taɓa bari ta kuɓuce mata ba, tana ji tana gani. Kawai dai tana ɗan ɗaga mata ƙafa ne komai ya ɗan ƙara daidaita al'amuran Nawara kamar yadda kullum Amina take tausarta. Ita har ma ta isa ta ce za ta bar ƙungiya cikin sauƙi haka? Ki dai ɗan ɗaga mata ƙafa momi. Ke san yanzu tana gidan wan babanta. Har yanzu bata gama gane yadda al'amuran gidan suke tafiya ba. Kuma kin santa da bala'in tsoro. Ni da kaina zan sake janyo miki ita cikin harka dumu-dumu. Ba ke kaɗai ba momi. Ko ni ƙaruwa da nake yi da ita ma, ai ba zan yi san yadda za ta sabuce mana cikin sauƙi haka ba. Ire-iren maganganun da Amina take maimaita momi kenan a cikin kwanakin. Kwanci tashi babu ya a gurin mahaliccin samai da ƙasai. Watanni 2 suka zo suka shuɗe a haka. Ta wani ɓangaren al'amura na tafiyar wahainiya ba yadda aka so ba. Wani ɓangaren kuma al'amura sun yi sauƙi sosai, kuma komai ya fara lafawa. Ana ci gaba da tuƙa cikin godiya ga Allah da rufin asirin Ubangiji. A ɓangaren Ziyada da Kamis, da ya samu tabbacin an san inda take kuma ana kiranta ta waya Anti Rukayya a magana da ita, bai taɓa karɓar lambar waya ya kira da nufin a bata su magana ba. Saƙo ɗaya ya aika mata da shi, shine, Ziyada, idan bai ki manta ba ni Kamis saki ɗaya na miki, kuma na mai da auren mu a gaban abokina Jamilu tun bayan kwanaki 2 da sakin ya afku. Don haka har yanzu a matsayin matata kike. Idan kuma biki yadda ba, kina iya kiran Jamilu ki tambaye shi. Na san ba za ki rasa lambarsa ba. Wannan magana tashi Ba komai ya saka Ziyada ba sai dariya, domin da shi da zancen banza ɗaya ta ɗauke su. Aure ne dai ko? Yarjejeniya ta amincewa gudanar da zamantakewa tsakanin miji da mata. Ita matar ta ce ba ta yi, a kai kasuwa, ko ana dole ne. Takanas ta Kano Anti Karima ta yi takakkiya zuwa Legas, saka tasa Ziyada a gaba da nasiha da lallami iri-iri kanta ya haƙuri ta koma gidan uban 'ya'yanta. Ita kuwa ta baɗa idanunta toka ta ce kamar yadda ummansu ta rasu ta haƙura, ta haƙura da auren Kamis har abada. Da suka nemi matsa mata suna tunasar da ita ko don darajar 'ya'yanta ta bi Allah da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ta koma. Ihun kuka ta fashe musu da shi, tana faɗin dan sun ga babu iyayensa a raye, shine ba za su goya mata baya akan abin da ta tabbatar shine daidai a rayuwarta ba. Bayan sun rarrashe ta da kyar ta yi shiru, nan ta zauna ta fara warware musu kaɗan daga cikin irin zamantakewa auren da ta yi da Kamis, har zuwa kan takaddama da suka yi ya sake ta akan abin da bai taka kara ya karya ba. Hankulan su ya mummunan tashi, domin buɗe irin waɗannan manyan maganganu na miyagun halayen Kamis abu ne da bata taɓa yi da ɗaya daga cikinsu ba. Du'a tsammanin su Kamis ya daɗe da shiruwa, duba da yadda kullum idan zance ya tashi, Ziyada idan bata faɗi alkhairinsa ba, sai dai ta ce, shi da ma zaman tare zo mu zauna ne zo mu saba. Allah dai ya ƙara mana haƙuri da juriya. Sun sha kukansu ba ɗan kaɗan ba, sannan suka sha alwashin ko ana ha maza ha mata za su goya mata baya. Yara ne dai Allah ya raya su ya musu albarka. Mijin Anti Ruƙayya ya kasance babban ɗan kasuwa kuma dattijo na gaske. Shi ta janyo cikin kes ɗin. Bayan ya saurari duk wani bayanai daga bakin Ziyada, cewa ya ba za a yi gaggawa miƙa lamarin zuwa kotu ba. Duk abin da kika ga an kai kotu kai tsaye, to an yi duk mai yiwuwa ne an kasa samun maslaha. Za mu yi iya kayanmu. Idan ya bata takardarta cikin sauƙi, to fa lillahi alhamdu. Idan kuma bai bata ba, to babu yadda muka iya, dole za mu miƙa magana a gaban alƙali ya amsa mata takardarta. Irin wannan zaman ma, ai ya wuce na haƙuri, ya kai na cutarwa da hallakar da kai. Ziyada ba yarinya ba ce, tunda har ita da kanta ta yanke shawarar ta gama zaman aure da shi, to lallai haƙuri da al'amarin shi ya fi. Yara Allah ya musu albarka. Dole tarin harkokin da suke gaban shi, haka ya katse komai ya musu bikin ɗin jirgi zuwa Kaduna, shi da Anti Ruƙayya. Ba su nemi Kamis kai tsaye ba, gidan Abba Yusuf suka nufa, ya musu tarba ta mutunci da girmamawa. Ko da suka nutsu suka sanar da shi abin da ke tafa da su, bai katse musu hanzari ba. Sai dai duk yadda ya kai ga ɓoye rashin jin daɗinsa abin ya gagara. Allah ya sani, ko kusa ban taɓa tsammanin auren Ziyada da Kamis mai ƙarewa ba ne a daidai wannan lokacin, da duk su biyun ya fi kamata a ce sun watsar da komai sun rungumi tarbiyyar 'ya'yansu. To amma a kowane lokaci ina maimaitawa Ziyada, ni zan kasance mai adalci ne ga lamarinta. Kamis ƙanina ne, na san duk irin miyagun abubuwan da yake aikatawa, har ma da wanda ita Ziyada bata sani ba. A zamantakewa aurensu, tabbas haƙurinta shi ya kawo su har yanzu, ba tare da auren ya mutu ba. Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Ubangiji ya haɗa kowa da rabansa na alkhairi. Ya ƙarasa addu'a tare da sanya hannu a fakaice yana ɗauke wasu ƙananan ƙwalla da suka taru a kurmin idonsa. Maganganunsa ba ƙaramin kashe wasu an tura ƙaya jiki ya yi ba, amma duk da haka ba su janye daga ƙudurin da yake tafa da su ba. Maganganun yayan nasa ya ƙara tabbatar musu da gaskiyar halayen Kamis da Ziyada ta faɗa musu kaɗan daga ciki. In dai ko haka ne, rabuwar auren shi ya fi alkhairi. Ba tare da ɓata lokaci ba ya Yusuf ya ɗaga waya ya kira Kamis, ya mishi umarnin duk inda yake bar abin da yake yi ya zo yana neman sa a gaggauce. Yanzu haka ina gida ne yaya, kaina ne yake min ciwo. Lafiya dai ko? Da ma kafin ya ƙarasa maganar, har ya Yusuf ya katse wayarsa. A dole ya miƙe daga kwanciyar da ya shirya jikinsa a sanye, ya ɗauki makullin motarsa ya fice daga gidan. Kusan haka rayuwarsa ta koma. Don bayan mummunar ƙadara da ta afka Munira, ya dawo hayyacinsa da nutsuwarsa, da kyar da taimakon likitoci, ya yi wani irin sanyi kamar ba shi ba, da harkokinsa ya dakatar da su, don abokanan shashancinsa na nemansa a waya yana ƙin ɗagawa, har ma daga bisani ya sauke layin daga kan wayarsa. Rayuwarsa ta koma daga gida sai masallaci, sai kemis ɗin abokinsa Jamilu, da yanzu yake wa kallon babban amininsa. Sai kuma lokaci bayan lokaci yana leƙa gidan yaya ya duba 'ya'yansa biyu. Shi yanzu ba kam yana jiran Ziyada ta gama fushinta ta dawo ɗakinta, tunda dai ya faɗa mata ya mai da ita. Kawai abin da ba zai iya ba shine tashi tun daga Kaduna har zuwa Lagos bikonta. Idan ta gaji da zama don kanta za ta dawo, abin da ya bar wa ransa kenan. Anya, anya a yadda Ziyada ta yi fushin nan za ta dawo? Kun san fa an ce mai haƙuri bai iya fushi ba. Amma dai ku ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya.
Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.